Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila nan kan fa har yanzu ana nan ana fafutuka, inda Manchester City ta mai da martani wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta hanyar da ya dace a fafutukar da jerin ƙungiyoyin guda biyu suke yi na samun ƙungiya guda wanda za ta karkare a matsayin zakara a wannan gasa. Za mu dubi gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato FC Bournemouth a filin ta na Emirates. Kazalika za mu dubi karawar City da Wolves a filin wasa na Etihad. Daga nan mu dangana gasar La Liga ta ƙasar Spaniya domin jin yadda aka yi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid magoya bayan ta suka shiga biki dangane da lashe wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya karo na 36 a tarihi. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai baki ɗaya har ma da jerin wasanni da ake shirin murza duka dai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, yayin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham za ta tunkari Liverpool, karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United. Da duka dai muna ɗauke da bayanai daga sassa daban-daban kan waɗannan jerin wasanni har ma da rahotanni daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, ko shakka babu a shirin da take yi na tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund a filin wasanta na Parc des Princes a daidai wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba dai mu shiga cikin tattaunawar, kuma kamar yadda muka faro shi a daren wato jiya, a yau ma za mu buɗe tattaunawa ne daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wacce ta samu nasarar casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth har da ci 3-0. Mudassir Muktar ƙwarai ko da gaskiya ci gaba da taka rawa kamar yadda yake taka a wannan shafin shi ba, inda yake tabbas datan da za a saka domin wallafa faifan bidiyo kan wannan bayani da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal take ci gaba da jin zaranta tare da fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yana kan wuyansa, saboda yana buƙatar sharhi na musamman dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci, inda ya bayyana cewar har yanzu fatan sa yana nan 100% na cewa za su girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci, musamman wannan nasara na ci 3-0 da suka akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth. Abin da zan gaya ma shine ko Arsenal ba ta yi asaran ko fan ɗaya ba akan ɗan wasa Declan Rice. Duka kuɗin da ta biya kan ɗan wasa Declan Rice yanzu ta fanshe wannan kuɗi gaba ɗaya. Tana ma kan cin riban wannan kuɗi da ta biya ne ta biya kuɗin wannan ɗan wasa, ko shakka babu. Kafin mu je kan Declan Rice, saboda rawar da ya taka gaskiya ta fi tasiri a mintuna 45 na biyu. A mintuna 45 na farko na wannan wasa da Arsenal ta murza, ta mamaye wannan wasa gaba ɗaya malam. Sai ka rantse ka ce Arsenal ne take buga kawai da wata karamar ƙungiya daga gasar Championship. Dama kamar yadda mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta wato Bournemouth Andoni Iraola ya faɗa, ya bayyana cewa dole ne tawagar 'yan wasan Manchester City, tawagar 'yan wasan Arsenal kai afuwan, sai sun jajirce, ko ce tawagar 'yan wasan su na FC Bournemouth sai sun jajirce wajen ganin cewa sun yi haƙuri da abin da Arsenal za ta zo da shi a wannan wasa. Saboda idan ka dubi tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal, shi kansa ya bayyana cewa suna kan ganiyar su. Babu ƙungiyar da ta kai Arsenal zira ƙwallo a shekara ta 2024, babu ƙungiyar da ta kai Arsenal zira ƙwallo a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila baki ɗaya, babu ƙungiyar da ta kai Arsenal ƙarancin ƙwallo a raganta a gasar ajin Premier gabaki ɗaya har ma a shekara ta 2024 babu ƙungiyar da ta kai Arsenal samun nasara a gasar ajin Premier baki ɗaya a wannan kakar. Idan ka la'akari da wannan lissafi gabaki ɗaya, ka ɗauka ka kwatanta shi gefe da gefe da cewar wannan shine wannan nasara da Arsenal ta samu ya kasance karo na 26 a tarihin ƙungiyar da ta taɓa samun nasarar wasanni a jerin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wannan shine mafi yawa a tarihin gasar a kakan wasa guda, kuma wannan ya zo ne a kakar da Arsenal ta lashe gasar ajin Premier na gwal, wanda a shekara ta 2003 zuwa shekara ta 2004 kenan. Arsenal tana zuwa kankan da irin waɗannan tarihi a daidai wannan lokaci, amma matsalar shine akwai wata ƙungiya irin mai suna Manchester City wanda ta ƙi haƙura, ta jajirce, ana nan ana fafatawa da ita, kuma har yanzu Arsenal ba ta da tabbacin cewa za ta tsira da wannan kofi na gasar ajin Premier saboda kwantan wasa guda ɗaya da ƙungiyar ta Manchester City take da shi a daidai wannan lokaci. Arsenal kamar yadda na faɗa ta mamaye mintuna 45 na farko na wannan wasa. Bugun da kai sai mai tsaron gida da ka samu, ina magoya bayan Barcelona wanda suke ɗora min laifin cewa bugun da ka sai mai tsaron gida da aka ba Lucas Vazquez ba bugun da ka sai mai tsaron gida ba ne, saboda ina goyon bayan Real Madrid shi yasa na amince cewa abin da alƙalin wasa a wannan wasa haka ne. Kaga wannan bugun da kai sai mai tsaron gida da aka ba Arsenal, wannan ya tabbatar maka da cewa in dai har mutum ba shi da tabbacin samun ƙwallo a cikin akwatin yadi na 18, to kada ya kuskure wulla kafarsa. In kuka wulla kafa baka taɓa ƙwallo ba, ko me ya faru da kai, kai ka janyo wa kanka.
Shi yasa nake jaddada muku kullum, Bukayo Saka wannan bugun da kai sai mai tsaron gida a gasar cin kofin zakaru da ya kamata a ce an ba Arsenal tsakaninsa da Manuel Neuer, tabbas wannan bugun da kai sai mai tsaron gida ne, kuma kuskuren alƙalin wasa ne da bai ba da wannan bugun da kai sai mai tsaron gida ba. Wataƙila wannan yana iya kasancewa dalilin da yasa yanzu Arsenal take gida kenan ta adabo da gasar cin kofin zakarun a daidai wannan lokaci. Amma bayani guda ɗaya zan tabbatar maka a nan shine wannan bugun da kai sai mai tsaron gida da aka ba Kai Havertz, haka abin yake. In dai har ɗan wasa ya fita cikin akwatin yadi na 18 ya wulla kafa, ba shi da tabbacin taɓa ƙwallo, sai abin da kawai gani daga ɗan wasan gaba. Kuma abin da shi ma Kai Havertz yake nan ilimi ne, abin sai ka iya kafin kai ilimi ne. Alƙalin wasa ya bayar, da a ce bai bayar ba ne wataƙila za a iya fuska a wuce wajen, amma in dai har ya bayar kan dole ne a buga wannan bugun da kai sai mai tsaron gida. Kuma haka nan Bukayo Saka ya zara ƙwallon ta 20 a wannan kakar, wanda ya kasance kakan wasa guda da ɗan wasa Bukayo Saka ya fi zira ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a tarihinsa na murzale da ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Mintuna 45 na biyu kuma ɗan wasa Declan Rice ne mamaye ta gabas da yamma, kudu da arewa, ya abin da ya ga dama. Dan idan aka zo ga maganar karɓan ƙwallo, raba ta duka, Declan Rice ne ci ko ina. Thomas Partey ya shigo cikin togar ya bashi wani sabon kwanciyar hankali ne, shi yasa yake shuka tsiyar da ya ga dama, gaba yake tafiya ko tunanin baya baya yi. Kaga ya ba da tallafi wa ɗan wasa Leandro Trossard ya tabbatar da cewa Arsenal wannan maki uku suna asusunta, dan wannan ƙwallo tana da matuƙar muhimmanci. Dan a wannan mataki FC Bournemouth ta riƙe wuta tana ta kai hare-hare har ta kai ga matakin zura ƙwallo ma aka kashe, wanda tabbas wannan ƙwallo bata cu ba. Kwarai ko da gaske akwai laifi a cikin akwatin yadi na 18, yasa alƙalin wasa ya busa, kuma bayanin sa haka yake 100%. To Arsenal a ƙarshe dai ɗan wasan ta Declan Rice shine ya ƙara ƙwallo kuma ya tabbatar da cewa Arsenal ta samu nasara, ta kwashi maki uku a wannan wasa, kuma ta ci gaba da jan zaranta a daidai wannan lokaci. Kamar yadda faɗa, Arsenal ba ta da asara ko na minti guda, duba da cewar da Declan Rice kuɗinsa da ta biya fam miliyan 105, tabbas ya cancanci wannan kuɗi, gashi yana taka mata ran wannan kuɗi ko shakka babu. Saboda a yanzu Arsenal ɗan wasa Declan Rice ya zira mata ƙwallaye bakwai a wannan kakar tare da tallafin zira ƙwallo guda takwas da ya bayar duka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda bayan karkare wannan wasa tabbas magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sun jajirce sun kuma ci gaba da kiran sunan ɗan wasa Declan Rice, suna buga ganguna suna sowa domin ganin cewa sun nuna masa soyayya tare da goyon baya na irin wannan rawa da yake takawa dan ya ci gaba da taka ta daga yanzu har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Dama na ga muku ni ba zan ji mamaki ba idan Arsenal ta casa FC Bournemouth, amma tashin hankalin yana ƙarshen mako mai zuwa, karawa da Manchester United a ranar Lahadi filin wasa na Old Trafford. In Arsenal ta samu nasara a wannan kashi kenan, sai dai mu jira mu ga tsakiyar mako kawai abin da City za ta yi. Kawai shi kenan, in City ta ci wasan ta masha Allah, in bata ci ba kuma shi kenan. Kofi yana hannun Arsenal idan har ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton wasan ƙarshe na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ƙarshen makon can gaba, nan da makonni biyu kenan a daidai wannan gaba. Za mu jira mu gani. Mu da sun Muktar kaji bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda na san cewa a daidai wannan lokaci sarkin wakin Arsenal ma Yusuf yana nan tare da shugaban magoya baya barista daga ƙasar Amurka, wanda har yanzu ya gagara dawowa Najeriya. Ina ga muku sai jiya ne yake ba labari ya makale gaba ɗaya, abubuwan sai a hankali ƙwarai ku da gaske. Nuruddin ya ce ya koma Real Madrid, to mun bar shi a Real Madrid ɗinsa a daidai wannan lokaci. Kai mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan gabar mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City, tunda duk inda yanzu aka ce Arsenal a gasar ajin Premier dole ne a ce ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City, wanda tana nan tana jin zaranta, ita ma tana nan tana ganin gabanta. A kwanakin baya-baya mutane daga sassa daban-daban, har da ɗaya daga cikin tsaffin 'yan wasan Manchester United Roy Keane, ya fito ya soki ɗan wasa Erling Braut Haaland, ya gagga masa baƙaƙen maganganu yanda ya ga dama saboda ɗan wasan baya ƙoƙari. Makon da ya gabata ɗan wasa Erling Braut Haaland da ya dawo ya ɗan taɓa zare sau ɗaya. Ya ba wa duniya gargaɗin cewa fa shi ɗan wasa ne wanda masanin raga ne. Duk inda ake maganan wai zare ya riga ya san inda zare yake, kawai sai dai in ƙalubale na abubuwa da dama da suka sha gabansa, amma ya san inda zai buga ƙwallo ta shiga zare kuma a samu sakamako. Wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, Erling Braut Haaland ya ɗauki wannan wasa ne domin ganin cewa ya mai da martani wa duniya tare da mutane irin su Roy Keane da suke sukansa dangane da irin ƙalubale da ɗan wasan ya fuskanta a kakar wasa ta bana. Ƙwallaye huɗu ya zira shi kaɗai. An cire shi ma yana korafin cewa bai kamata ya fita daga wannan wasa ba saboda yana da gudumar da zai bayar a wannan wasa, yana buƙatar ƙarin ƙwallo guda ɗaya. Yanzu kan wai a yi maganar takalmin zinari ma Cole Palmer da koma su waye ne, duk magana ya riga da ya ƙare. Erling Braut Haaland shine zai tafi gida da wannan takalmi na zinari a daidai wannan lokaci. Abu ɗaya da zan gama kenan a wannan mataki. Kwarai ko da gaske. Dan Erling Braut Haaland a wannan kakar ina gama gwagwarmaya yi, amma fa Ya tabbata yanzu kan ya lashe takalmin zinari na gasar ajin Premier, kuma gashi yana kan hanyar tallafa ƙungiyarsa domin ya kai ta ga matakin lashe gasar ajin Premier a lokaci mai matuƙar muhimmanci. Shi yasa na ga masu City nan suna da hatsari. Ana ganin wai karawa da Wolves, zamani na riga na ga mu karawa da Wolves wasa ne wanda idan da a filin wasa na ƙungiyar Wolves za a buga Molino to shine akwai tashin hankali. Amma wannan filin wasa na Etihad inda City take taka rawa kullum, Real Madrid ne ta iya doke ta a wannan filin wasa cikin wasanni kusan 50 yanzu. Madrid din ma sai da aka kai mintuna 120 aka buga bugun da kasi mai tsaron gida kafin ta doke ƙungiyar ta wato Manchester City a wannan fili, ta kuma samu nasarar dangana zagaye na gaba a gasar cin kofin zakaru. Gasar ajin Premier wace ƙungiya ce ƙarshe ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City? Sai mun koma cikin littattafan tarihi mun binciko lokaci na ƙarshe da hakan ya faru kuma mu ga wace ƙungiya ce. Don ko ni yanzu ban isa in gama ba saboda an ɗauki lokaci ina gama rabon da a doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a filin wasan ta Etihad din a daidai wannan lokaci. Kuma gashi ana lokaci mai matuƙar muhimmanci a cikin kakar wasa. Ba ta ɗaga kafa Manchester City, ba ta taka birki. Erling Haaland ne kawai ƙara jaddadawa duniya cewa City ta fito ne gaba gadi, babu wanda isa girgiza ta a daidai wannan lokaci sai idan har ta kai ga matakin girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Erling Haaland ya kasance ɗan wasan da ya zura ƙwallo uku uku sau shida a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a tarihinsa na murza ƙwallo ƙungiyar ta Manchester City a gasar ajin Premier, inda 'yan wasa bakwai ne kacal suka zura ƙwallo uku uku fiye da ɗan wasa Erling Haaland a gasar ajin Premier gabaki ɗaya a tarihin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Tabbas wannan ɗan wasa yana taka rawa a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City take buƙatar manyan 'yan wasan ta su bata sakamako. Erling Haaland ya jajirce cewa a waɗannan makonni kaɗan da suka rage zai kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ga tudun mun tsira, zai kuma tabbatar da cewa ƙungiyar ta tsira da makin da ake buƙata kuma ta girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ko shakka babu idan ka dubi yanayin yadda yake tafiyar da abubuwa a filin wasa a daidai wannan lokaci. Kawai shine abin da zan gaba. Don waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu ina gaya maka sai dai kawai an tashi an ce yau an gama gasar ajin Premier kafin mu san ga ƙungiyar ta lashe wannan gasa. Amma in ba haka ba akwai jan aiki a gaban mu daga mu masu yin sharhi, daga masu bibiyan jerin ƙungiyoyin da kuma magoya bayan ƙungiyoyin ko shakka babu. Saboda abin babba ne har yanzu da sauransa, ba kaman gasar La Liga da Madrid ta lashe kofin ba, ba kaman gasar Serie A da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan ta girgiza wannan kofi, ba kaman gasar Bundesliga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen ta girgiza wannan kofi nan ma ba a daidai wannan lokaci, ko gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta riga ta lashe wannan gasa. An riga an shiga makonnin ƙarshe na gasar ajin Premier amma har yanzu muhawara ake tafkawa. Mudassir Muktar na ganin Arsenal za ta tsira da kofi. Awaisu na Manchester City yana ganin City za ta tsira da wannan kofi tare da Abdullahi Balalau. Sarkin yaƙin Arsenal shi ma ya daga takobi ya jajirce Arsenal sai ta tsira da kofi tare da wato sauran ilahirin magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal wanda suke ci gaba da fafutuka da Ibrahim Usman. Tabbas dan wasan ka Jurrien Timber bai buga wannan wasa ba, amma duk yana cikin lissafi kuma ana ganin cewar karawa da Manchester United dama shine wasan da ya kasance dan wasan zai da fagen daga a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City wanda jerin 'yan wasan ta guda biyu da Declan Rice da kuma ɗan wasa Erling Haaland sun ceci jerin ƙungiyar a daidai lokacin da suke buƙatar sakamako a daidai wannan gabar. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ma dai idan kana buƙatar cuto kuma kana fama da wani rashin lafiya ka je wannan shago ko shakka babu za ka ji daɗin rawar da za su taka ma kamar yadda ɗan wasa Erling Haaland ya taka rawa a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City domin ganin cewar ƙungiyar ta tsira da kofin gasar ajin Premier a wannan fafutuka da suke yi. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai in ka bashi dama shi ma zai baka sakamako mai kyau domin ka girgiza kofin samun lafiya. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka maganin sa na Mi mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Wanda magani ne da ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. Idan har suka yi amfani da wannan magani tabbas sauƙi zai samu wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka dai wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi zuriya idan har ka mallaki wannan magani na MNU kai amfani da shi. Har ma jerin cututtuka da ba a lissafa ba a daidai wannan gabar duka wannan magani yana maganin su ko shakka babu. Musamman idan ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu ga damuwarka, in Allah ya da za ka zo kai godiya saboda rawar da wannan magani zai taka ma. Ba ma shi kaɗai ba ne ba, akwai maganin sanar lan wanda magani ne na ƙarfin gaba, magani ne da maza ake so su yi amfani da shi. In dai har kai namiji ne ka jajirce ka mallaki wannan magani.
Tabbas zai baka abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace wajen ganin cewar ka ci gaba da taka rawa a daidai lokacin da kake buƙata. Wannan maganin na Red Lion magani ne ziryan, ga tasiri, ga amfani, ga kuma nagarta. Akwai maganin hawan jini wanda shi ma in dai nagarta da inganci ne, tabbas ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu maganin hawan jini kake buƙata. In aka baka wannan magani sai ka da ka ce an ƙara ma saboda rawar da zai taka ma wajen ganin cewar ka murmure daga hawan jini gaba ɗaya a rayuwarka insha Allahu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin cutar kansa ko shakka babu, wanda in dai wai kansa ne matsalar da kake fama da ita, ka je wannan shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu kansa ne, daga in aka baka magani in Allah da zaka zo ka godiya saboda gudumar da wannan magani zai baka, za kuma ka murmure gaba ɗaya. Akwai maganin ciwon koda ko shakka babu a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda ba tabbas maganin ciwon koda magani ne tabbas wanda zai maka amfanin da ya dace wajen ganin cewar ka murmure ka kuma samu abin da ake buƙata ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin ulcer, in dai ulcer kake fama da shi ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu cewar fa tabbas ulcer ne da kai, a baka wannan magani na ulcer a wannan shago mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Sai ka zo kai godiya saboda rawar da zai taka ma wajen ganin cewar ka murmure tabbas. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin wato basir ɗan Kano mane ko mai tsiro kake fama da shi, kowane irin cuta ne kana fama da asma ne ko kansa, duka kamar yadda ka ji bana fama da maganin ko menene, in dai wai sunansa cuta ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine in Allah da za ka samu magani mai nagarta domin ganin cewar kamar bare. 08025307274 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobi da zaka lalubi wannan shago a daidai wannan gabar domin ganin cewar ka murmure ka kuma taka rawar da ake buƙata, kai ma ka samu cikakken lafiya, ka ci gaba da rayuwa kamar mutane waɗanda suke da lafiya insha Allahu. Mu tsallake waɗannan bayanai kafin mu shiga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mu ɗan leƙa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr. Cristiano Ronaldo ya ci gaba da jan zarensa a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia. Amma abin da yake mun takaici shine fatan mu na lashe wannan gasa yana dab da karkarewa. Saboda idan har Al Hilal ta ƙara samun nasarori a wasanni biyu, shikenan an riga an wuce wajen. Dan yanzu da nasarar da Al Nassr ta samu ma akwai tazarar maki 9. Cristiano Ronaldo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr ya zira ƙwallaye uku uku sau uku rigis a ragar jerin ƙungiyoyi da ya tunkara a wasanni bakwai da suka gabata. Wanda ya nuna maka cewar dan wasan shi ma yana kan ganiyansa a daidai lokacin da ake buƙatar sakamako a wannan minti na kakan wasa. Tabbas Cristiano ya zira ƙwallaye uku inda ƙungiyarsa ta Al Nassr ta samu nasara da ci 6-0 a wannan wasa da suka murza, wanda hakan ya kasance Cristiano Ronaldo a wannan mataki ya zira ƙwallaye uku uku sau 66 a tarihinsa na murza leda, inda ya kasance ƙwallaye uku uku sau 36 da ya murza tun baya da cika shekaru 30 a tarihinsa na murza leda a daidai wannan lokaci. Kuma Cristiano Ronaldo ya dasa ƙwallo ɗaya da ka a cikin waɗannan jerin ƙwallo uku, ya dasa ƙwallo ɗaya da kafar hagu, ya zira ƙwallo ɗaya da kafar dama, wanda hakan yake tabbatar da maka a turance perfect hat-trick kenan kamar yadda turawa suke faɗa a daidai wannan gabar. Wannan ɗan wasa dai a wannan mataki yana harin ƙwallaye 900 ne, inda yanzu ke da ƙwallaye 890 cif cif, kuma ya bayyana cewa shi bai ma damu ba. Yana tunanin kai wannan ƙwallaye 900 ko ƙarshen kakar wasa ta bana ko ƙarshen shekara na 2024 da muke ciki ko farkon kakar wasa ta bana, ce koyaushe ne shi bai damu ba. Kawai damuwarsa ya ci gaba da taka wasa a daidai wannan gabar kamar yadda Cristiano Ronaldo dan wasan ƙungiyar ta Al Nassr ya tabbatar. Mun yi maganar Ronaldo, to mu leƙa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Biki kawai na ga ana yi a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, daga sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid yana ta ilahirin magoya bayan ƙungiyar samun nasara na girgiza gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Na ga shugaban magoya baya Buhari Lawan sakonsa na musamman da ya shigo hannuna na ta ilahirin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid murnar samun wannan nasara. Tabbas na je in taya su murna, suka tashi za su yi ci a kaina sai na gudu. Sardaunan Real Madrid da ya fahimci haka sai ya zaga ta baya sai biyo da muka tattauna a gefe guda da shi. Na ce masa ai in nace zan biye ko wannan aikin da nake shirin yi ma ba zan samu in ba. Kwarai ko da gaske mutane daga sassa daban-daban har da mai kwai, duk da cewar mun tattauna da shi amma bai maganan wasa ba saboda ya ce min ya fusata. Yawa abin da ne ban kyauta ba, na ga masa ban kyauta ba, amma yayi haƙuri saboda ba laifi na ba ne. Kwarai ko da gaske iyalinka ka baki ɗaya wanda suka tsammanin zan zo da mutanen ka duka, ina ba su haƙuri a hukumance. Wannan saƙon ba da haƙuri ne kai tsaye. Yawa karo na biyu kenan da nake ba da wannan haƙuri a daidai wannan lokaci saboda na san cewa an samu babban matsala, an samu gagarumin matsala. Shugaban magoya baya Real Madrid Buhari Lawan ne yake so ya mun tsiya kan wannan lamari, da shi da kaninsa Aibi suna ƙoƙarin saka ni a gaba akan lamarin. Kwarai ko da gaske za su yi me za su yi me ko sai ku yi haimu gani.
Sosai mako, amma dai na ga Bello kwamandan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid CR7 shi ma ana fafatawa da shi. Na ga Mamman Ali duka har shi karan kansa sarkin yaƙi ya mika saƙon wato taya murna na musamman wa ita karan kanta sarauniya kuma gimbiyan ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, wato Jamila Muhammad da ma Jamilu Lukura baki ɗaya na gansu ana ta fafatawa. Ishaqa wakilin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire duk na gansu ana ta kai kawo. Sani Finisha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid har da ta turo ci ai magana kan Real Madrid ƙwarai ko da gaske saboda sun girgiza wannan kofi. Har shi ma wato Ɗahiru mutanen jihar mutanen Lokoja ya turo sako shi ma ce a ci gaba da bayani kuma a jaddada wa duniya cewa yanzu hankalin Real Madrid ya karkata kan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Haka shi ma Musa mutanen ƙungiyar ta Real Madrid baki ɗaya ya jaddada cewa wannan gasar La Liga ba damuwansu ba ne. Damuwansu yanzu shine gasar cin kofin zakaru, karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Bayern Munich an doke ta a gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus 3-1 wasan da suka murza da Stuttgart. A shirin da suke na tunkaran wannan wasa, wanda wannan sakamako ya tabbatar maka da cewa sun hutar da 'yan wasa domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Bayani na gaskiya shine wasan da Madrid ta murza, Carlo Ancelotti shi ma ya hutar da 'yan wasansa, amma da aka kai wani mataki ya gane cewa yana buƙatar su, kuma shi yasa ya tsoma ɗan wasa Jude Bellingham a wannan wasa, shigansa minti 5 ya zira ƙwallo. Kaga Brahim Diaz nan, kamar yadda Nasbur ya faɗa ci abin yana bashi mamaki a cewa akwai ɗan ƙwallo irin su Brahim Diaz a Real Madrid amma ba sa cikin dogar farko. Arda Güler ya iya ƙwallo, duk wanda ya kalli wannan wasa ya san cewa wannan ɗan wasa mai nagarta ne. Duk da na ga magoya bayan Real Madrid suna bayyana ɓacin ransu saboda kalaman Carlo Ancelotti bayan karkare wannan wasa da ya ce wai shi damuwansa ba yana wannan ƙungiya dan ya ba da lokacin taka wasa wa ƙananan 'yan wasa ba ne, shi kawai ya zo ne domin ganin cewa ya lashe kofuna ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kuma haka abin yake, ko ka ba da lokaci wa ƙanana ko kada ka ba su, a ka kawo kofi shine abin da ake buƙata kuma ka kawo. Kuma Carlo Ancelotti a wannan mataki, ko an ki ko an so, shine mutumin da ya kamata a fi jinjinawa a wannan kakar. Duk da zaka ce Bellingham yana da ƙwallaye 18 a wasanni 26 a gasar La Liga, amma duk da haka Madrid ta fara kakan wasa ta bana ba tare da mai tsaron raganta lamba ɗaya ba. Thibaut Courtois ya samu rauni. Babu ɗan wasan bayan lamba ɗaya wa Real Madrid a wannan kakar, wato ɗan wasa Eder Militao ya samu rauni iri ɗaya da Thibaut Courtois. Bayan shi Real Madrid ta fara kakar wasa ta bana ba tare da ɗan wasa na gaba wanda zaka kalle shi ka ce ƙwallaye 20 sun tabbata a gasar La Liga, 10 sun tabbata a gasar Zakaru ba. Amma a haka Carlo Ancelotti ya fito da salo, Jude Bellingham ya taka rawa, Real Madrid ta tsira da maki da take buƙata a wasannin da suka dace, wanda har an kai ga matakin rashin nasara ɗaya Real Madrid ta a wannan kakar. Kuma a hakan ƙungiyar ta Real Madrid ta fi kowa zura ƙwallo, ta fi kowa tare gidanta, kuma ta fi kowa taka rawar gani a wannan gasa. Shi yasa a wannan mataki ta tsira da wannan kofi na gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Bellingham ya fita, ya ta ilahirin magoya bayan Real Madrid murnar samun nasarar lashe wannan gasa. Ya yi amfani da yaren wato Spanish a turanci, wato yaren ƙasar Spaniya kenan, wanda mutane da yawa musamman magoya bayan Real Madrid sun ji daɗin wannan aiki da na ganin cewa ya taya su murna da yaran su, wanda wannan ya kasance gasar La Liga na farko da Jude Bellingham ya lashe a tarihinsa na murzali da Real Madrid, gasar cin kofin La Liga karo na 36 a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ƙungiyar ta lashe a daidai wannan gabar. Tabbas ba abin da ya rage yanzu a gasar La Liga sai dai kawai a jinjina wa magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid tare da tawagar ɗan wasan su na wannan biki da suke, saboda wannan gagarumin nasara ne. Lashe gasar League ya fi komai wahala a tarihin ƙwallon kafa. Idan kana da ɗan wasan da ka sani ka tambaye shi lashe gasar League ko kuma wani gasa da ake buga na cup ɗaya wanne yafi sauƙi. Gasar League yana da matuƙar wahala saboda wasanni 38 ne an dinga bugawa kenan har sai ka ji ka gaji saboda wahalan wasannin da kuma yanayin yadda abubuwa za su kasance. Madrid ta cancanci yabo na musamman dangane da wannan rawa da ta taka, kuma ilahirin magoya bayanta dole ne a jinjina musu. Wasa 28 yanzu ba a doke ƙungiyar ƙwallon ba ta Real Madrid a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ba. In baka jinjina wa Carlo Ancelotti ba, ban san wa zaka jinjina ba a daidai wannan lokaci. Kai mu tsallake waɗannan bayanai ko a daidai wannan lokaci, duk da ita ma Barcelona ita ce ta sallama gasar cin kofin La Liga ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ban san me matsalan tawagar Barcelona ba a wannan mataki, saboda na gane cewa sun fara komawa wannan wuri da Xavi Hernandez ya fito da su lokacin da yake zai bar ƙungiyar. Saboda Allah, menene Ronald Araujo yake tunani? Me sauran 'yan wasan bayan suke tunani suke buga irin wannan ƙwallo? Saboda kakan wasa ya ƙare sai kowa ya iskancin da ya ga dama? Haba da Allah. Kuna kallon ina kaga wannan Christian Fortune da ya kama yadda kasan zai kashe Kawai ɗirka ƙwallo, duk inda ya buga ƙwallo sai kaga an ci ko kuma ya ci da kansa. Kaga ƙwallo nan huɗu da ya shafa, fi sabilillahi wa rasuli. Marc Andre ter Stegen, ko da yake irin wannan ƙwallo ba abin da ka isa kai da shi, amma kurakuran da suka yi ta tafkawa ne har aka kai ga wannan mataki. Christensen me yake tunani sai Allah. Dukansu suna ƙwallon ne ko suna ganin kakan wasa ya ƙare yanzu ko me suka yi, Madrid ta riga ta lashe wannan kofi sai Allah. Ni ban san me yake damun su ba. Ban sani ba, saboda na riga na buɗe sabon group na WhatsApp na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a hukumance. Na gansu sai tafka muhawara suke. Khalid mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yana ƙoƙarin dora min laifi, na ga tura min voice note, ni ban zanna na ji ba gaskiya. Saboda da lokacin da na taya magoya bayan Real Madrid murna ne a WhatsApp ya turo wannan sako. Na ga wani ma zo na cewa wai na ce Xavi shine mafita a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To ka tsaya ka ci. Yanzu mu ɗauki waɗannan kurakuran da 'yan wasa suka tafka, saboda Allah menene laifin Xavi Hernandez a wannan matakin? Fi sabilillahi. Ka ga yadda Araujo, saboda Allah ni Araujo ma al'amarin sa ya bani takaici, saboda shine mutumin da ake ganin yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa a tawaga, amma kullum kwafsawan yau daban na gobe daban. Mutanen da zaka gani a cikin tawagar ka ɗaga kafa shine musamman 'yan wasan gaba. Lamine Yamal ya iya abin da zai iya yi. Christensen ma bayan wannan ƙwallon da ya zira shikenan sai iskancin da yake kawai da sai Sergio Roberto kowa tsiyarsa kawai je buga aka wuce wajen. Amma dai akwai damuwa gaskiya. Robert Lewandowski ma kaga ya zira ƙwallo duk da abubuwan da kai sai mai tsaron gida ne, amma ya ba da abin da ake buƙata a daidai wannan lokaci, duk da ya saka ƙungiyar ta Barcelona a gaba a wannan mataki. Amma daga bisani Christian Porto shine ya wargaza wa Barcelona lissafi, ina ga maka shi kaɗansa duk wani abu da ƙungiyar ta Girona ta a wannan mataki na wato ɓangaren wannan wato ɗan wasa ta a daidai wannan lokaci. Xavi Hernandez ka iya ɗora masa wasu laifukan, amma ni abin da yake damuna da shi shine yawan karɓan kati da yake a bakin layi. A bakin layi yanzu an ba shi katin gargaɗi guda 23, an ba shi jan kati guda uku a tarihinsa na horar da 'yan wasa. Gasar La Liga an riga an kammala ta, kawai mu ajiye ta a gefe mu dubi wasanni a gasar ajin Premier a daidai wannan lokaci. Amma Barcelona dole ne ta yi ƙoƙari na ganin cewar ta koma wannan mataki na biyu a teburin La Liga. Dan bayan da za a yi suna kallo Girona ta ƙare a wannan mataki na biyun kuma suna nan a wannan gasa. Wannan idan aka har ni sai na ji kunya, saboda abu ne wanda bai dace ba gaskiya. Bai kamata a ce kawai dan kuna ganin kaka ya kare shi kenan kawai sai ku a'a ai ƙwallo dole dole annabi shine abin da muke so kawai a daidai wannan lokaci. Ka tsira da mutuncinka, ka gwada wa yaro shi yaro ne. Kun bar Girona yanzu a wannan kakar gida da waje fa duka sun doke ku, saboda Allah. Kuna kallon ina waye Girona, su waye Girona, saboda yaushe suka fito? Dan kawai Manchester City tana daure musu abin da suke buƙata, kawai suna taka rawa shikenan, suna sayan yan wasan da suka ga dama. Hawa da Allah. Ku casa su kawai da Allah da Annabi, ku tsaya in sha shayi na. Yau na ɗauki ɗimi ba ko shayi ban sha ba da muka je Real Madrid. Mu tsallake bayanai daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan gabar, mu dangana wasanni da za a murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kamar da na faɗa, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ko in ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kai abuwan, za ta da bayan daga a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United da misalin ƙarfe 2 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea dai a daidai wannan lokaci, wannan wasa zai kasance wasa ne kamar zai zo wanda take marmarinsa, saboda West Ham ta fi kowa gwagwarmaya a wajen gida a shekara ta 2024 idan kai la'akari da alƙalmar ƙididdiga da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Dan ana lissafin a wasanni 21 da ta murza a wajen gida a wannan kakar, an zira mata ƙwallaye 34 kuma ya fi na kowa. Nasara ɗaya kawai ka take da shi a cikin waɗannan wasanni 21 ta murza a wajen gida a gasanni daban-daban a daidai wannan gabar. Wanda hakan ya tabbatar maka da irin mummunan tarihi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham take da shi ƙarƙashin jagorancin David Moyes a wajen gida a daidai wannan lokaci. Chelsea kuwa tana lissafin yanzu wasanni 18 kenan a dukkan gasanni ba a doke ta ba a filin wasa na Stamford Bridge. A waɗannan wasanni 18, ƙwallo 52 Chelsea ta zira. Ina gani Nicolas Jackson ƙwallo biyu da shi a cikin wannan 52 kuwa. Biyun kan ne. Haka ko an cire su ba matsala kenan. Ƙwallaye 50 suna nan. To, ga ta dai ga West Ham United, kuma ina ganin Chelsea wannan ba sai ɓata lokaci ba. Za ta taka wuyan West Ham United. Yawa gafara dai Manchester United, gafara ko da ke Newcastle United ta yi nasara, gafara Manchester United. In Chelsea ta yi nasara a wannan wasa an zo kan kan kan. Yawa kan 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 za a zo. Sai kuma muga abin da za ku yi a ranar Litinin a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Za mu jira mu ga wannan wasa ƙarfe 2 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi a ranar Lahadi ko shakka babu. Allah ya kai mu. A gefe guda, Liverpool za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham da misalin ƙarfe 4:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi nan ma.
Tottenham dai a daidai wannan lokaci ka sani tashin tashina ne a gaban ta yau daban na gobe daban, amma tabbata cewa za su kare a mataki na huɗu a teburin Premier, na biyar kai afuwa. Ita ma Liverpool tashin tashinan na yau daban na gobe daban, amma ya tabbata za su kare a mataki na uku a teburin Premier. To yanzu ya rage kaman wannan wasan sada zumunta ne kawai za a buga shi kenan. Za a yi ruwan kwallaye kan ni abin da nake gani kenan, amma bana tsammanin wasan ya kasance wani babban tashin hankali. Jurgen Klopp ne kawai zai ci gaba da ban kwana da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din a wannan wasa da za su murza a daidai wannan gabar. Duk da cewa zai so kungiyarsa ta taka rawa a 'yan wasannin da suka rage, amma duk da haka ina ganin wannan wasa dai kawai za a buga shi ne domin cika ka'ida a misalin ƙarfe 4:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi a daidai wannan gabar. Kazalika kuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Manchester United ta shiga tattauna da Getafe domin ganin cewar ta sake ba da aron Mason Greenwood. Tana son cefar da shi amma bata kulle ƙofa kan sake ba da aron sa ba. Ni abin da yake damuna shine ko wannan dan wasan in za su sayar da shi kawai su sayar da shi, su samu wanda za su iya saya su sayar. Amma yan suna matuƙar buƙatar sa kuma fa ka kalli yan wasan su na gefe mana ta ɓangaren sa. Su Anthony ne wanda Amad Diallo da rufin asirin sa, amma saboda Allah a ce wai Mason Greenwood da Allah ku dawo da shi yanzu kan kowa manta abin da ya dawo kawai da Allah da Annabi. A ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG dai nazarin sa gabaki ɗaya kare akan yadda za a yi su shawo kan wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund su samu nasara a wannan wasa. Dan ko a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a shirin da suke na tunkaran Borussia Dortmund mai horas da ita, wato mai horaswa na ƙungiyar ta PSG Luis Enrique ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar za ta dawo kuma ta samu nasara kamar yadda ya gaya magoya ba a shirin da ke na shiga wannan filin wasa a daidai wannan lokaci. Amma a duka shirin su ba abin da ya burge ni sai bayanin da na gani na cewa Kylian Mbappe zai koma murza wasa a ɓangaren gefe idan aka zo karawa da Borussia Dortmund wasa na biyu. Yawwa, 'yan wasan baya na ƙungiyar ta Borussia Dortmund ake zugawa, sai ku jira ku gani in har Kylian Mbappe ya gagara komai ya buga gefe to shikenan na yadda kun fi ƙarfin su. Amma idan Mbappe ya buga wannan gefen bai tashi hankalin jama'a ba to ina ga dai wani ne ba shi ba, wataƙila shi din yayi tafiya ya je cin kasuwa ranar Talata. Ina ne suke kasuwa ranar Talata? In a garin ku ana kasuwa ranar Talata to kasuwan garin ku ya ci. In kuma ya bala'i to shi din kenan yana nan. Saboda Mbappe ya fi so a bashi ƙwallo a kafansa ya taho da shi ya dirfafe ku ya tunkare ku, ba wai a dinga bashi yana dan taba wannan, a'a ya fi so ɗauko ta ana ayya ayya ana kutare kutare, ya fi son haka shi. Yawwa, ya buga wannan gefen Luis Enrique yanke wannan hukunci sai ku sha mamaki. Borussia Dortmund. Dan wasa Lucas Hernandez tuni ya tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta riga an masa atisayi kuma an masa tiyata kai afuwan a daidai wannan lokaci, kuma ya riga ya shiga yunkuri na ganin cewa ya murmure nan da wata 6 zuwa 7 domin ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ta PSG a daidai wannan lokaci. Kai a daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.